Wannan shine sabon babban birnin da ƙasar Saudi Arabia take ginawa a cikin ruwa wanda zai dinga yawo gari gari a duniya. Sunan wannan gari, ko in ce jirgin ruwa, Pangaea, kuma idan har an gama shi zai zama jirgin ruwa da ya fi kowane jirgin ruwa girma a duniya. Wannan jirgin ruwa yana da tsawon 610 meters, sannan yana da faɗin 550 meters. Wasu mutanen suna kiran shi da $8 billion yacht, domin ko za a kashe kimanin dala biliyan 8 kafin a gina wannan abu. A cikin wannan Pangaeus ɗin za ku samu titi, shopping malls, wajen parking, hotels. Bugu da ƙari, a cikin shi akwai wajen parking ɗin ƙananan jiragen ruwa, inda idan kana so ka tafi yawo daga cikin wannan birni za ka fita ka tafi yawo. A saman shi kuwa har wata 'yar ƙaramin airport aka keɓe domin sauka da tashin helicopters kamar da kuke gani. Injinan da ke cikin wannan jirgin ruwa suna da ƙarfin dokuna 16,800, sannan zai dinga gudun 9.2 km per hour. In ba ku manta ba, akwai wani cruise ship da aka yi kwanaki wanda ake cewa Icon of the Sea, wanda aka ce idan an gama shi zai zama jirgin ruwa da ya fi kowane jirgin ruwa girma a duniya. To magana gaskiya, masana sun ce jirgin ruwan Saudiya fa ya fi shi girma, domin kamar gani shine a gefe nan, kuma shine jirgin ruwan Saudiya. Wannan Pangaeus idan an gama shi zai ɗauki mutane kimanin sama da 60,000. Kuma kamar yadda na gaya muku, idan an gama shi so ake saka ko ina a duniya ta ruwa. Shin me ra'ayinku dangane da wannan jirgin ruwa ƙato? Allah ya sa mu dace.